Jamilu, Jamilu na, Jamilu ka yafe min iye. Na san dai ban kyauta ba, ban aiki mai kyau ba, ni ban yi tunani ba, na bi masu yin zamba.
Fim ɗin Wasila ya kawo min tasirai, ɗaukaka da abubuwa da dama tunda ba a sanni ba gaskiya. Sunana Wasila Ismail. Na yi primary ɗina tun daga primary 1 to 6 a Kaduna, na je JS ɗina duka a Kaduna, na ɗan yi diploma a Kaduna Polytechnic duka a garin Kaduna. Ga baki ɗaya dai rayuwa a Kaduna, na zo na fara fina-finan Hausa a Kaduna, har ne aure a Kaduna, har yanzu kuma ina aiki a gidan TV da rediyo a Kaduna, gaba ɗaya dai Kaduna. Eh to ka san na aure shekara 22 da suka wuce. Baya nan gaskiya. Eh to ai dama ko da nake gidan auren ba wai na rabu da 'yan fim ba ne ko harkar fim gaba ɗaya, tunda muna da ƙungiyoyi da sauransu, muna nan duka a cikin harkar dai. Amma kusan zan ce yanzu dai da bani da aure, kuma da yake ina aikin da ya shafi entertainment section haka, so kusan ko da yaushe ma ina tare da 'yan fim gaskiya. Eh, akwai fina-finai gaskiya da dama wanda na yi da suka yi tasiri, saboda kamar zan iya ce fim da na fara zuwa ne a Kano, Fallasa na Hamisu Iyantama na Iyantama Multimedia. Fim ne wanda kusan labarinsu yana da kusan alaƙa iri ɗaya da Wasila, amma da bambanci, da wani bambancin dai kaɗan ne. Sai kuma akwai fina-finai, akwai dai wani fim har ila yau kuma duk dai na Kano ne, wani Uzuri na Ibrahima Production. Suna nan dai da dama, suna da dama gaskiya. Ai wallahi wasu na manta, akwai su Martaba, akwai su dai da yawa, wallahi na manta sunayen wasu. Amma eh, kamar yadda ka faɗa ka ce akwai waɗanda kamar ba a gane su sosai ba, akwai su Alaƙa wanda zan ce waƙarsa ta zo tana ɗan yawo haka a kamar a TikTok haka da social media da dai sauransu, wanda muka ta da marigayi Zulkifli Muhammad. Akwai su da dama. Akwai kuma fina-finan nan jihar Kaduna ma da zan ce mun yi, amma dai ɗaukakar dai yawanci dai ya zo daga cikin Wasilan ne, kusan sai ya ɗaga ya danne kusan kowanne, da kuma kaga sunana ne shi sa mutane suka fi like kallon Wasilan na haka. Eh to gaskiya fim ɗin Wasila ya kawo min tasirai, ɗaukaka da abubuwa da dama tunda ba a sanni ba gaskiya. Kuma ba zan manta ba, a opposite Kaduna Polytechnic muka je muka yi shooting waƙan Iya Yare Mi Soyayya a kan waterboard, gidan sama ne sosai, wurin da muka je muka yi recording ɗin Iya Yare Mi Soyayya. Lokacin da muka sauko za mu tafi, akwai Aisha Ibrahim, akwai Ali Nuhu, Aisha Ibrahim Salaha kenan, lokacin ta riga ta yi Salaha, ga kuma Sani Moda, an san su, ga Hajara Usman wata fito mahaifiya ta fim ɗin, an san su, ni ba a san ni ba. Kuma kaga Tudun Wada wani guri ne wanda ni kaina sai da na zo na daina shiga Tudun Wada, duk da a Tudun Wada ne makaranta secondary school ɗina, kuma ne Kaduna Polytechnic. A nan sai da na daina shiga Tudun Wada saboda ɗaukakan da na samu. Da lokacin da muka fito muna tafiya za mu je mu shiga motar mu, ga kuma shi daraktan fim ɗin wato Ishak Sidi Ishak, kaga su an san su a fim, ni ba a san a fim. Ban mantawa muna tafiya yara na ta bin su irin ana ta kiran sunayensu haka, sai shi Yakubu Lere ya zo kusa da ni sai ya ce mun, ki kwantar da hankalinki, kin ga yadda ake bin su, na yi miki alkawarin naki sai ya fi nasu. Kuma wallahi tallahi hakan ne ya faru. Akwai taro da na taɓa zuwa, manyan mutane na wurin taron nan, ba zan manta ba, lokacin garin Abuja bai yi cikan da ya cika yanzu ba. Na je taro a Abuja, irin ana idan manya za su shigo, irin manyan 'yan siyasa su shigo, za ka ga an rako su da escort da 'yan sanda, ana tuttura mutane a wuce, a ba da wuri su wuce su je su samu kujeran gaba su zauna. Sai na ga da aka ce gani na zo, har na sa kafana na sauko daga cikin motan da aka kawo ni wani taro da aka gayyace ni, sai aka ce mun wait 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 wait, irin sai ni ma aka zo ana mun magana irin kamar wata Mai mahimmanci haka, ka gane? Wait, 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 na wait. Sai aka zo daga baya sai aka ce in fito. Sai na fito. Da na fito, abin da ya ba mamaki, sai da aka canza mun mota, sai da aka ja ni zuwa gaban inda zan shiga, sannan aka sauko da ni. Sai gashi yadda aka bi 'yan siyasan nan da zuga, haka aka bi ni da zuga ana tare mutane. Abin ya ban mamaki matuƙa gaya a lokacin nan, saboda ni ƙaramar yarinya ce. A lokacin da dawo gida ina ba yayi na labari da mama na, suna ta sai suna min irin kallon kamar ban ma san me nake faɗa, kamar irin abin bai faru da gaske ba. To sai da ya zo ya kai wani Munzali da su 'yan uwana ma ba sa so ma anguwa ya haɗa mu ni da su, ba sa so. A gaskiya na ga abubuwa da yawa. Wata sa'in zan dawo gida ko zan zo kawai in ga kyauta, da yake lokacin kaga ba waya bai fito yayi yawa ɗin nan ba haka lokacin nan. Zan dawo kawai sai in zo in ga an ce ai an zo neman ki, an ka miki abu, ai an zo an yi kaza, an gashi nan. Kuma irin kai ta samun irin gayyata wurin da baka taɓa tunanin zaka je ba, wurin da baka taɓa tunanin zaka haɗu da mutanen ba, saboda I was a nobody. All of a sudden I became somebody da ake son gani. Alhamdulillah. Eto, iyakacin abin shi ne dai za a ce in za a ce kin je kin bi wani mummuna kika bar mijinki da ya fi moɗa kyau, me zaki da moɗa? Kina da Jamilu, me zaki da shi? To wannan shine zan ce kalubalen da na samu daga wannan lokaci kuma, amma ba wani ƙalubale mai yawa ba ne. Rayuwa ce wadda kai mutane suna son su ganka, saboda gani suke kamar almara ne, kamar ba kai ba mutum ba ne da gaske, suna so su ganka. Kamar yadda na gaya maka ɗazu, na ce maka Tudun Wada ya zo ya zama wani guri da bana shiga a garin Kaduna da Rigasa haka, ba wai dan suna jifa na ku, a'a, su kawai burinsu suna so su ga. Na taɓa zuwa Angon Shanu, ban mantawa, tsautsayi ne ya kai ni an san ɗinki da sallah. To da nan da suka biyo ni nan aka rufe gidan da nake, sai da aka yi sneaking ɗina ta waje aka fita da ni. Na sha da kaina, ni da karan kaina zan ce dan Allah dan Annabi ku kira min 'yan sanda. 'Yan sanda ne kaɗai za su iya fitar da ni a inda na makale. Sai in suka ce ya zami, sai in ce ku kai ni, still gurin is crowded, ba su da yanda za su yi, ko ba mota ko ba wani abu, sai ce ku kai ni police station. Ina to ai ka san ba zan ce ta yi ƙasa ba, saboda har yanzu wanda suka san Wasilan da in suka ji ga Wasila zaka ga sun nuna suna son su ga Wasilan nan, su zo haka kusa da ita da sauransu. Don ka san rayuwa yanzu ya riga canza, ana magana shekara 24 kusan da zan ce a cikin fina-finan Hausa ba fim ɗin da ya ƙi mutuwa kamar Wasila. Ai na gaya maka lokacin ina makaranta, saboda na gama secondary school 1998, lokacin ina Kaduna Poly ai a lokacin fim ɗin Wasila. So ba wani sana'a da zan ce in ban da dai sana'ar mahaifiyata da take da shagon abinci a lokacin nan, kusan zan ce shine kawai sana'ar da ba tunda ba ma sana'a ta bace, ni apprentice ne zan ce, koko ni helper ce a lokacin, tunda hand home business ne. Alal misali, bari baka wani misali, akwai wani abu da 'yan Nollywood suke yi. Producers 10, 20 suna yin haɗin gwiwa su yi blockbuster film, irin blockbuster, su yi film ɗin da zai selling sosai, ma'ana labari mai ƙarfi, ba su ƙyashi, za su har haɗa miliyoyinsu su 10, su 20 haka da sauransu. Saboda mai harkan fim a su nasu ya koma a su Netflix, su Showmax haka da sauransu. Kuma kaga ba ƙananan kuɗi ake biya ba a irin waɗannan wuraren. Idan har yanzu za a zo a sami irin wannan haɗin kan mu a arewa, 'yan Kannywood su haɗa kai su yi irin wannan abun, ina ga za a sami irin wancan abun da ake samu a can. Kai jama'a. To Allah da ya riga ya zaɓa min miji. Allah ya riga ya zaɓa min miji, kuma alhamdulillahi. Amin Ciroma shine mijina da na aura.
Ina da yara da shi, shine mijina na farko kuma miji tilo ɗaya da na taɓa aure a rayuwana. Saboda bayan auren shi ban yi wani aure ba kuma. Ni ban hangi kowa wani namiji ba a lokacin nan. Kamar yadda na gaya maka, aure na ya zo ne kawai kawai hakan nan ya zo kuma aka yi shi.
Ko cikin jarumai a lokacin ba wanda ya fara kawo miki abin nan haka tai?
Eh to, ba za a ce ba wanda ya kawo tayin ba, amma ai ba ko da aka kawo tayin da mijina ya zo, ai mijina na biyu. Yanzu Wasila 'yar jarida ce, ina aiki a gidan TV da rediyo, ina aiki a gefen rediyo, ina aiki har ila yau a gefen TV. Kamar yadda na ce, ina entertainment section. Akwai hirarraki da nake da jarumai da masu abubuwa da suka kware a fannoni daban-daban da dama a harkar TV kenan.
To muna godiya sosai, DCL tana godiya sosai da kika kasance tare da ita, Wasila Ismail.
Ni ma ina godiya DCL da kuka yi takakkiya kuka nemo ni.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.